Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu na yau zan nuna maka yadda zaka cire Google account akan Android. Shi amfanin cire Google account akan Android, wani lokacin zaka iya siyo waya, sai ka ga Google account ɗin Gmail ɗin wani ne akan wayar, wanda kuma sai ka so zaka yi formatting ɗinta ka goge komai. To a lokacin da ka yi formatting ɗin wayar, idan da Google account ɗin wani akan wayar, zaka idan ka tashi zaka buɗe ta, akwai abin da ake cewa FRP, factory reset protection. To idan da akwai FRP din na akan wannan wayar, sai ka sa asalin Gmail din da ka samu akan wayar. To amma idan ka cire shi kafin kai formatting ka saka naka, to ka wuce wannan matsalar. Za su tambaye ka kawai ka sa Gmail ɗinka, sai ka sa Gmail ɗinka wanda yake kan wayar. Nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka cire Google account akan wayarka. Wani lokacin rashin cire Google account akan waya, idan misali ka siyo waya ko sakance kai formatting ɗinta, sai a ce maka ai sai ka sa asalin Google account ɗin da yake kan wayar, wanda kuma watakila a kasuwa ka siyo, kai baka sanya ake cire shi ba, sannan kuma kai baka san ma wanne ne ba, ka je ka yi wiping wayar. To bayan wannan ma, idan misali da akwai Google account ɗin mutum akan wayarka, zai iya yiwuwa Google ɗin nan ya dinga ɗaukar lambobin wayarka yana haɗa masa akan wayarsa wadda yake amfani da ita. Ma'ana lambobin wayarka za su dinga shiga wayarsa. Idan shi ma yana da Google account ɗinsa, zai dinga ganin, idan da Google account ɗinsa akan wayarka, kai ma zaka dinga ganin lambobin wayarsa suna shigowa kan wayarka. Kun ga kenan wani lokacin babu sirri kenan. Kuma shi wannan factory reset protection ɗin, wasu wayoyin suna yi, wasu wayoyin ba sa yi. Amma wayoyin zamani yanzu da aka yi, in dai ka riga kai wiping ɗin waya, ma'ana ka sata a factory reset, kai resetting ɗin wayar, zaka ga an tambaye ka menene asalin Gmail ɗin kan wayar. To wannan bidiyon da zan nuna muku shine wanda ko da a ce ka siyi waya a kasuwa, za ka iya zuwa sai ka cire Gmail ɗin kai kafin kai wiping, saboda idan kai wiping da Gmail a kai, zai ce maka sai ka saka email Gmail ɗin kan wayar sannan wayar za ta buɗu. To kun ga wannan kuma shine abin da wayoyi da yawa yanzu suke da kai wiping su ce maka ka saka wannan Gmail ɗin. To wannan bidiyon na shine abin da zan nuna maka yadda zaka cire Google account akan wayar da ka siya ko kuma akan wayar ka. Ba ma sai wayar da ka siya ba, zai iya yiwuwa akwai email ɗin wani akan wayar ka, amma me kana so ka cire shi, ko kuma email ɗinka ne na kan waya, shi ma kana so ka cire shi. Abin da za mu yi kenan, sai mu zo, abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin settings. Haka kana shiga cikin settings, gashi nan haka zai na shiga cikin settings. Ina shiga cikin settings, sai mu yi ƙasa, ga guri da aka rubuta. A kowace Android za ga gurin da aka rubuta wannan account ɗin haka, sai ka danna akan account. Kana danna akan account, kun ga haka zai kai yo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta Google. Dama Google account muka ce za mu nuna yadda ake cirewa, ko Gmail dai. Ga alamar Google ɗin nan, wannan ita ce alamar G ɗin nan ta Google kenan. To sai mu zo mai sai mu danna akai. Muna danna akai, zai buɗe mana. Gashi idan kun ga yanzu, ga misali, ga wani email guda ɗaya akai, sai ya kasance wannan email ɗin ba nawa bane, kuma ina so zan yi wiping. To shine amfanin cire shi, saboda idan ban cire shi ba, zai tambaye ni idan na yi wiping ɗin wayar, zai ce min dole sai na saka wannan email ɗin. Zai iya yiwuwa kuma email ɗin ba iya naka kaɗai bane, da na mutane da yawa ma akan wayar ka, sai kake so kowanne ka cire, saboda zai iya yiwuwa lambobin wayar ka suna zuwa gurin su, ko kuma nasu suna zuwa gurin ka, tunda da email ɗinsa akai. To abin da zaka yi yanzu, ga wannan email ɗin, bari mu gwada misali da shi. Za ku ga na rufe wasu emails ɗin saboda akwai emails ina akai, wasu ina amfani da su. Yanzu kamar wannan, kun ga wannan email ɗin, mu gwada misali da shi, sai muke so mu cire shi. Mun siyo akan waya, mun siyo waya a kasuwa, to amma sai muke so mu cire wannan Gmail ɗin akai. Kun ga zai kasance kan cewa idan muka yi wiping ɗin wayar da wannan Gmail ɗin akai, zai ce mana dole sai mun saka wannan Gmail ɗin, alhalin kuma mu ba namu bane. Kaddara ma ka san Gmail ɗin, zai ce maka sai ka saka password. Kaga ba dole ka san password ba idan ba naka bane. Idan kuma naka ne, shi ma dai duk haka ake a cire. Sai ka danna akan email ɗin. Kana dannawa, zai nuno maka abu kamar haka. Kun ga me ya nuna kan cewa idan da email akai, ma'ana kun ga yana iya synchronizing calendar ta, lambar waya, docs, Drive da waye da Gmail da dai abubuwa da yawa, duk yana iya synchronizing. Idan email din wani ne akan wayar ka, to kaga duk abin da kai na kan wayar ka zai iya zuwan masa. Sannan kuma shi ma idan yayi synchronizing, lambobin wayarsa za su dinga zuwa gurin ka, tunda da akwai Gmail ɗinsa, Google account akai. To ya ake cire shi? Kana shiga gurin da muka nuna muku, ga wani guri nan da zaka gani an rubuta remove. Kun ga wannan remove din, kawai sai ka zo sai ka danna. Ko da wiping waya zaka, sai ka cire shi. Idan ka cire shi, to zaka ga ko da ka kunna ta, ba zai tambaye ka wannan factory reset protection din ba. To misali, sai mu zo sai mu danna akan remove. Kun ga muna danna akan remove, me yace mana? Sai ya ce mana kan cewa "Removing this account will delete all the messages, contacts and other data from the phone." Ma'ana duk abin da ya danganci, kun ga kamar yadda aka ce a nan gurin, yana iya samun access to lambar wayar ka, Kalanda da wasu abubuwa, idan kai synchronizing komai zai hau kan Gmail din. To kun ga misali idan Gmail din mutum yana kan wayarka, kun ga abubuwan su za su dinga shigowa, su lambar waya da wasu abubuwa. Sannan idan naka kai ma yana kan wani, haka zai dinga nuno maka. To yanzu shine yanda za mu nuna muku yanda za a cire. Sai ka zo ka danna akan remove, tunda sun ce idan ka danna remove komai zai fita, lambar waya, waye waye. To idan da lambobin su akan wayarka da suka yi synchronizing akan Gmail din, duka za su fita. To kawai sai mu zo sai mu danna akan remove. Kana danna akan remove, kun ga haka, kun ga ya fita, ya ɗauke, Gmail din ya fita. To haka ake cire Gmail akan waya idan ko da a ce ka samu matsala akan wayarka na kan cewa sai ka cire Gmail akan waya idan Gmail din ba naka ba ne, saboda matsala irin ta factory reset protection, ma'ana Gmail din da aka taba sawa akan wayar, ko da idan ka yi restoring wayar zai ce maka ka saka Gmail din. To idan ka haka, ko da ka zo ka kunna ta ka yi wiping, ba zai tambaye ka Gmail din ba, saboda already ka riga ka cire Gmail din.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa.